Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraron mu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tara mu a darar salamu, gidan aminci. Allah ta'ala madaukakin sarki yana faɗi a cikin littafinsa mai girma: "Tamutunna illa wa antum muslimuna." Duk abin da za ka yi, ƙarshen ka dai ake so ya yi kyau, saboda ya zama ka kuɓuta daga dukkan wani sharri na duniya. ‘Yan uwana ma'abota sauraron mu, akan abin da muke ta magana shine akan adalci. Waɗannan mutane guda biyu da suka hana wannan ƙasa ta zauna lafiya, saboda kowanne akwai sa hannunsa. Dalilin sa hannun malamai shine bayan da za a yi duk wani mai mulki ya hau ya ce zai tafi da karin kanshi bai kula kowa ba, zai fa taɓa yiwuwa ba. Ina gaya muku, ba wai mu nan ba, kowace ƙasa da irin nasu tsarin, amma ya zama dole a tafi da waɗannan mutafannanai guda biyu. To saboda haka shi wannan abu abu ne mai sauƙi, amma arzikin wannan ƙasar tamu da Allah ya ba mu, ina gaya muku, kaman buhun gero ne, sai a zo a zazzage shi. In aka zazzage wannan buhun geron, sai a kwashi cikin danƙin hannu haka. Wallahi arzikin Najeriya misalinsa ma ya wuce haka. Dan wannan danƙin da za a yo shi fa za a watso mana mu talakawa, ya ishe mu duka, har wacce take ciki, har wanda yake ciki ma bai zo duniyan ba. Dan wannan da aka danko a cikin buhun geron nan, kaga yanzu misali an kwance buhun gero an zazzage shi a tamfol, kai a tunaninka ƙwaya nawa ne? To sai a sa hannu sai a ɗan danko wannan da aka ɗan danko ɗin, sai a watsa shi haka, a yi kan mai uwa da wabi, irin wannan abin da ake cewa jifa, a yi kan mai uwa da wabi. To wallahi arzikin Najeriya ya mafi haka. Dan wannan da za su danko ɗin su watso shine ya gagare su. Duk akan wancan da suke tawawan, suke tawawan, suke tawawan, dan wannan za su danko su ba mu. Ka yi tunani fa, ba a ce duk abin da kake sata ka je dole ka kawo ba, a'a, a ɗan ɗauko wancan a yi muku wani ɗan adalci wannan a cikin ku gane cewa ku ƴan ƙasa ne, kuna cikin rahamaniya. A'a, sai mutum ya ce a'a, ya je kaza, ya je ƙasa kaza, ya je guri kaza, biredi ma musamman kaza ake. To mu ba wannan ne a ƙasar mu ba yanzu, ba mu kai wannan ci gaban ba. Ku dinga duba halin da talakawan ku suke ciki. Wannan mulkin, ni abin da yake ban mamaki, idan lokacin siyasa ya kusa sai su ta shigo a cikin al'umma, ya za su su jawo hankalin mutane, ya za su su kyautata wa jama'a. Amma yanzu farkon hawa kowa yana can ya natsa, ana ta naɗar dukiya, ana neman yaya za a yi a yi handama da babakere. Ba za ka ƙara ganin su cikin al'umma ba sai zaɓe ya zo gab. To ɗan wancan watsan da za a yi shine fa ɗan mai a ɗan sassauto, a ɗan sassauto muku shi, kowa ya je ya rayuwarsa cikin aminci. He masu kasuwanci da wanda yake su ma akwai azzalumai a ciki. Haƙiƙa kasuwanci gaskiya ne, domin Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harramar riba. To amma menene? Ai ya ce wa harramar riba. Sai su zo, kai ma ka je ka siyo abin ₦1000, ka zo ka ce ka sayar da shi ₦3,000. Ya za a yi mu ji daɗin wannan rayuwa? Gyaran abin da yasa muke ta magana akan saman sama, in ta gyaru ƙasa dole ta gyaru. Babu maganan alƙali ne ka zo zai maka hukunci, sai ka ga shi kanshi ya saba hukuncin wannan shari'ar tashi, sai ya ba da daman a hukunta shi. Kai kana tunanin kai da ka zo sauraren shari'a in ka saba, kai kana tunanin za a ƙyale ka? Wallahi ba za a saurare ka ba, tunda alƙali da kanshi ya saba hukunci ya ce a hukunta shi. To fa kar ka tunanin kai da ka zo kallo za ka saba wa hukuma ka ce wai za ta ƙyale ka. To abin da yasa muke ta kawo wannan misalai, saboda shi adalci idan sama ta yi dolan ƙasa ta yi, kuma in sama ta gyara dolan ƙasa ta gyara. Saboda haka bayan da za a yi a ce wai gyara in ana son abu ya gyaru wai ta ƙasa ake ɗauko gyaran shi, wannan yaudara ce ta malamai. Wallahi ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa a ce sama bata gyaru ba a fannin adalci. Yanzu su za su yi tsawa kasuwancin nan ya zamanto akwai farashi wanda akan mai ne, akan hatsi ne, shinkafa ne, taliya ce, dukkanin wani abu da ka sani gwamnati za ta iya shiga ta adalci ta ce kai ya wuce kaza. Kai ka bari ya wuce ka gani, ka ga yadda ake cin ɗan wake ba manja ba man gyaɗa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. To mu duk wannan duka ma mun aje, ku zo ku kula da haƙƙin mutane su sanya ya za su yi rayuwa cikin aminci. Yanzu da kanan a ce cikin dare ka tafi Kano, a da kana tsoron maciji ko kura ko zaki ko damusa, amma yanzu wallahi mutum ya fi kura da zaki fitina. Dan idan aka kama kaji za ka yi ana ciniki yadda ka san an kai jaki, yadda ka san an kai sa Sa kasuwan ƙarshen sallah, wanda zaka ji ana cinikawa ana albarka, wannan yana kaza ana albarka. Haka fa yanzu ake cinikin mutane kuma suna kallo, kuma wallahi abin bai gagare su ba. Babu wata fitina da ta gagari gwamnati sai dai inda hannun gwamnatin a cikinta. To saboda haka ya zama dole a zo a yi mana adalci. Waɗanda ake haɗa kai da su don a cuci mutane, Allah ka tona musu asiri. Waɗanda suke son adalci ya zo ko ina da ina suke iyakacin taimakon su, ya Allah ka taimake su. Waɗanda suke lumbu-lumbu neman yaya za su, Allah don isarka da mulkinka, duk wanda baya son a sauƙaƙa wa bayanka, Allah shi ma ka sassauta masa. Ya Ubangiji ka taimake mu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa ƙarshen mai kyau.